Barka da zuwa wannan tasha mai albarka. Kar ku manta ku daure ku danna mana alamar subscribe, ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun sauran shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yanzu nan na tashi daga bacci, brush kaɗai na iya yi a bakina. Idan kuwa na ci abinci ya zama ajali na. A cikin baccin da na yi wani mummunan mafarki, domin kuwa mummunan mafarki ne na yaƙi da komai da komai a garin nan da ake so a jijjigo shi. Wani mawaƙi yana nan ya tama zai yi waƙa akan za a ciwa Rabi'u Musa Kwankwaso mutunci. Abinda mafarki na kenan ya nuna min. To billahi lazi, ku sani mu sani, duk rashin mutuncin da mutum zai iya je ya yi shi, ba a hana mutum bambaɗanci da komai ya nemi kuɗinsa ba, amma kuma duk waƙar da mutum zai kar ya sake ya zagi ɗan Musa. Duk abin da mutum zai kar ya sake ya zagi Kwankwaso, saboda Kwankwaso kafin Allah ne, kuma mu ɗin nan dan Allah muke yin Kwankwaso, ba dan komai ba. Soyayya shi ni tun ina tsigigiya na tashi na jini ina ƙaunar Kwankwaso har kawowa yanzu. Billahi lazi la ilaha illa huwa, duk ɗan mawaƙin da ya sake a cikin garin nan yayi waƙa ya zagi Kwankwaso, ya mai zagin cin mutunci a cikin waƙa, billahi lazi sai mun yi zanga-zanga, mun kai wajen mu miliyan. Ai sarkin yawa ya fi sarkin ƙarfi. In ba ko za a ce mana tufu mu mutu, in ba sai mun yi wa mutum jifan ala tsina uwan mai ƙarya ba, Allah ya tsina, sai dai fita ta gagari mutum a cikin garin nan. Duk wanda ya sake yi waƙa sai ya zagi Kwankwaso, duk rashin mutuncin da mutum zai yi ya je ya yi shi, amma ka mutumin da ya sake ya zagi Kwankwaso, billahi lazi za mu jure kowane cin kashi, amma ba za mu jure na zagin Kwankwaso ba. Mutum duk wanda zai zaga to ya shirya ɗamarar cewar fa ya jijjigo bala'i, ya jijjigo masifar da tun da uwarsa ta haife shi bai taɓa ganinsa ba, kuma sai yayi nadaman ma zama ya fara cewa ni ne wani ina waƙa kaza. Har dai mutum zai zagi Kwankwaso, wallahi sai mun har inda mutum yake za mu zanga zanga, sai mun jefe mutum da duwatsu. Na rantse da girman Allah. Ai ra'ayi ne, kowa ya ra'ayinsa. Duk rashin mutuncin da mutum zai ya je ya zagin sa iya zai. Ni wallahi Allah kare mun kallo da kyau, ni ba a ga tsoro a cikin idona ba akan kuwa a taɓa Kwankwaso. Billahi lazi ko za a ce mana tufu mu mutu, wallahi sai mun yi magana. Ba za mu lamunta ba, ba za mu lamunta ba. Ni mafarki na baya gayan ƙarya sosai. Mafarkin da nai za a yi waƙa a ciwa Kwankwaso mutunci, wannan dare ne za a yi ta din. To billahi lazi kafin a yi tan, an ce da zafi zafi ake bugan menene wannan wonin din ya fita. Ga guri nan, ga kuma Kwankwaso nan. Idan za a ci mai mutunci a ci, amma fa wallahi sai mun yi zanga-zanga. Na rantse da Allah sai an jijjigo bala'in da ba a taɓa jijjigo shi a cikin garin nan ba. A je a yi zagin cin mutuncin, a je a yi mai zagin cin mutuncin. Shi kuma mutum da ya je mai wannan zagin ya kwana a inda yake ya gani jifa da duwatsu da kone-kone da ihu, a kawo ruwa, gobara ta can ta can ta ɓarke. Allah ya yawa da su, kowa ya je ya ra'ayinsa, amma muka a zagan mana namu. Wannan shine magana. Ba abin da ya da ko dan gwada ba na yi, amma ni Kwankwaso a cikin zuciyata yake. Duk wanda zai zage shi kuma ga fili ga mai doki, jifan yan gari da duwatsu ma ya ishi mutum.